Kina, wato my house is on fire.
Wow, you don't mean it. Ai na kai da madam kuna zaman lafiya.
Ai ba daga nan kizo ke sakar ba.
Okay? To faɗe min buri har wutsiya, what is the problem?
Now you are talking. Momsi ne da madan ba sa ƙaunar junansu. Sun zama kamar wuta da auduga. Na rasa yadda zan jawo in shawo kan wannan al'amarin nasu.
Kai, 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 kai. Amma da albasa ba ta yi halin ruwa ba. Madam naka yarinya ce mai hankali, mai nutsuwa. Kuma mamsi ba za ka kuma da ke damunta ba. Amma dai abokina, ka yi haƙuri, ka ƙara haƙuri, ka ƙara da addu'a. Ni ma zan taya ka da addu'a. Amma fa damuwa zai kai ka ga hallaka.
What? Gaskiya I won't take this shit. Takura mun. Sai ka ce wata wadda ta yi auren dole.
What? Da wa kike wannan magana? Sai ta sabu idan har ba za ki canza halinki ba.
Mami, na you surprise me. Wancan yarinya tana cin karanta ba babbaka kina kallanta. Gaskiya ki sakanci, har da ma mota take hawa tana wani feeling. Da na gan haka, na ce to bari mu zo mu tattauna kamar yadda muka saba.
Halima, abin ba a cewa komai, amma I will take action. Na gode.
Amina, amma kin san halin da ake ciki, ba sai na miki bayani ba.
Ok, ba damuwa. Za ki ga sako wajen direba. Maryam! Maryam! Maryam, yau ba na jin daɗi wallahi. Kamar zazzaɓi yake so ya dame ni. Ko za ki ɗan dama min kunun tsamiya tun da Jamila ba ta nan?
Kunun tsamiya kuma, Mamsi? Gaskiya ni ba zan iya dama muku kunun tsamiya ba. Haba, ina ta aiki tun lokacin da Jamila fa ta tafi. Gaskiya ku yi ku kira ta.
Me kike nufi? Kina nufin ba za ki ba kenan? Ban isa in saki a biki ba? So ki tashi ki je ki mun, umarni nake baki.
Gaskiya Mamsi, ni ba zan iya dama muku kunun tsamiya ba.
Ina magana kina magana?
A'a, gaskiya.
Au, ban isa ba?
Assalamu alaikum.
Ban isa ba?
Wai me yake faruwa ne haka? Me yake faruwa? Momsi? Da tun daga waje nake ji kuna ta hayaniya. Hayaniyan me nake ji haka?
Mamsi ne wai sai na mata kunun tsamiya.
To ke ba ki isa ba ki tashi ki je ki mata kunun tsamiyan ba ne?
Kai ba ka san aikan da yake kaina.
Wai me yasa, me yake damun ki ne wai ke Maryam? Aikin banza kawai. Wallahi ba zai taɓa sabuwa ba. Assalamu alaikum. Dan Allah ki yi haƙuri. Dan abubuwan da yake faruwa a gidan nan ba na jin daɗin shi. I'm sorry.
Hamza, ba na son ina kawo maka ƙara game da matanka. Amma ba yau ta fara min rashin kunya ba. Ta daɗe tana yi. Yau ne kawai ka riski haka. Don haka, idan har baka ɗauki mataki ba, ni zan ɗau mataki a hannuna.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, in Allah da haka ba zai ƙara.
Walaikum salam. Oh, my friend. Long time.
How have you been?
Wallahi lafiya lau. Kai, sannu ku ba.
It's been long fa.
Kai, it's been long. You guys are just looking nice.
We were meant to tell you that now.
My friend. Ku bari kawai fa. Don't look at me kamar ina jin daɗi. Ƙawata, akwai abin da yake damuna. Akwai damuwa fa. Akwai abin da baki sani ba. I have a problem.
What do you mean?
Old woman ɗin nan ne ta kasa ta tsare.
Cannot do anything on my own. Stop laughing. It's not a joke. Stop laughing.
Then what are you waiting for? Inda ni ne da na kashe ta tun da daɗewa.
Kaji 'yan gari. Please tell me what's the way out?
Don't worry. Zan kai ki wurin da za a miki aiki. Sha yanzu magani yanzu.
My friend. Oh, thank you. Jamila! Ki kawo baki na ruwa mana su sha. Ba ki ga friend ɗina ba ne ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina wuni, malam?
Lafiya lau. Ya gida?
Lafiya.
Sannu ko zuwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Allah ya gafarta malam. Wani buƙata ne muke nema daga wurinka. ‘Yar uwata ce wannan, uwar mijinta ta sa ta a gaba. To za ka ji sauran bayanin dai daga bakinta.
Malam, ba sai na tsaya dogon bayani ba. Uwar mijina ce ta sa ni gaba. Ba dama in yi kataɓus, ta kasa ta tsare. Yanzu dai abin da nake so da kai shine a kauda ta, ta bar duniyan gaba ɗaya.
Kin san nauyin ɗaukar rai kuwa?
Maryam, ba shi 100,000.
Ba ni da cash, amma zan maka transfer.
To. Aikin zai yiwu.
Mun gode, malam.
Ba sun tafi ba? I don't kill, amma kuma kuɗinku dole in amshe. Saboda in ma na ba su da su za su tafi su kai ma wani.
Hello, Fati? Lafiya. Kin san aikin malamin nan bai yi ba kuwa? Yes. Ni ma na ga haka. Okay. Yanzu kina nufin ba za ki samu zuwa kenan ba? Kai, amma na so mu je tare wallahi. To ba damuwa, tura min address ɗin. Zan gaya ma direba. To shi kenan, thank you very much.
Amada, tashi ki zo nan. Kalli ni nan. Wani ya gaya mana damuwanki. Mun riga da mun gani a idonki. Za mu magance miki damuwanki. Karɓi wannan. Ki tabbata da kin saka mata a cikin abinci. Zai rinƙa kashe ta a hankali har zuwa wata 6. Ki zamanto mata mai biyayya. Ki zamanto mai bin ra'ayinta. Ki zamanto mai ƙaurace ma fushinta. Saboda idan ta mutu cikin lokaci, Za a gane ke kika kashe ta tunda ba shiri kuke ba. Amma in dai ya zamanto kuna shiri, to tabbas wannan ya nuna cewa kin yi rashi. Ba wanda zai gane ke kika kashe ta. Idan har kika yi haka kika shawo kanta, a lokacin da ta mutu, ba za a gane ke kika kashe ta ba. Tashi ki je falfajen siyasar sallame ki.
Hankali kanki ta kama naira kuma ki fita da baya.
Falfajen su jirgi fatta warange warware faɗuwa makaho jirgi ya sha ruwa sanda ta kare. Bakurun dunguma tantan kuma waska zangana doka girmanciya wasu ta gama cas.
Diga ma security ne na suka faka mashinan su. Wannan ai nonsense ne. Yanzu ina ta tunani ne akan abu. Ke ya kika gani?
To, ai dama daga kasuwa na fito. Na ga most of people ba sa sa face mask. Ana corona nan gaskiya kuwa?
Ba face mask? Corona gaskiya ce. A ƙasar nan ne kawai ba su ɗauke ta ba.
To, Hajiya, kin gan gidanmu ba
Amma ki duba outside the country yadda take kashe mutane?
Kin san gidanmu ba TV balle mu kalla news.
Ina fatan dai kin sa naki. Ka! Kun ga abu irin na masu ilimi mana sai ka ce baki boko ba?
Na gama.
Oh Maryam, thank you. Allah ya miki albarka, kika ga Maryam ta canza gaba ɗaya.
Ta canza sosai. Amma Maryam ta yi kirki yanzu fa.
A'a, Maryam ta canza, ina jin daɗin zama da ita sosai.
Yarinyar kirki.
Thank you.
Wallahi ina jin daɗin ta, nagode ko da sana.
Maryam, wato ke ba kya jin magana ko? Ok, tun mai da ni kenan kamar wani mahaukaci. Ban san abin da nake yi ba ko?
Baka haƙuri.
Ba na hana ki amfani da motocina ba? Ko ba na siyan miki ba? To ba na son irin wannan abun. Shi yasa na siyo miki motoci, sababbin motocin nan naki duk ba ga su nan ba, ba za ki ɗauka ba sai na wanda nake amfani da shi with my own car, saboda kin ga an ƙyale ki, shi yasa kike yin abin da ranki yake so. To wallahi zan yi maganin ki. Ba na son hauka.
Haba, haba Hamza. Me yasa kake haka? Me idan matarka ta ɗauki mota? Me mota a gidan nan? Idan matanka bata ɗauki motanka ba, motan wa za ta ɗauka? Kar na ƙara jin wannan magana.
Haba Monsi. Wato ni yanzu dai na gane duk abin da yarinyar nan ta yi a gidan nan, ta yi daidai kenan.
Boka, ba na buƙatar mutuwar uwar mijina yanzu, muna zaman lafiya. A wargaza abin da aka yi.
An riga da an ba da magani. Magani ya fara aiki tun daren farko. Ba za a iya canza magani ba. Ki saurari mutuwanta bayan wata 6. Talabijin ya sallame ki.
Wa alaikum assalam. Kin dawo? Tun ɗazun nake zaune ina ta zaman jiran ki. Baki dawo ba.
Sani da shopping. Wallahi, sun sake kayan nan ne fa ta sa na ce zan je in siyo kafin su ƙare.
To, yayi kyau. Dama ankon nan ne. Nake ta jira ki zo ki zaɓa mana. Da wannan, da wannan.
Wow, amma ni na fi son wannan.
Kuma na fi son wannan saboda akwai orange a jiki. Kin san kala na ne.
Sai mu yi duka.
To, za a yi gaba ɗaya. Kin ga zai fi. To, ya kasuwa?
Gaskiya mutane sun yawa yau.
Ba ki siyo min ko goro ba.
Hankali na ga baki ɗaya wallahi yana kan abubuwan da zan siyo ne. Shi yasa.
Allah ya muku albarka.
Mamsi.
Kai, abokina, ka san yanzu farin cikin da yake cikin rayuwana kuwa?
Allah abokina.
Kai, ai na ji daɗi kuma wallahi ina cikin farin ciki. Saboda yanzu kaga Momsi ɗina da madan. Wallahi abin sai ka gani abin burgewa.
Kai, saboda Allah.
Ai ina bala'in jin daɗi, shi yasa na ce yau ya kamata in zo in faɗan ma yanda halin da ake ciki.
Allah abokina.
Wallahi.
Kai, alhamdulillah. Yasa nake faɗa maka. Ka yi haƙuri kuma ka dage da addu'a. Babu wanda zai tsaya ya ce ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, kuma a ce addu'a nan ta fada ƙasa banza. Ka ga riban addu'a. Yau za ka ji hankalinka ya kwanta. Kana cikin nutsuwa. Kai, gaskiya mun gode ma Allah.
Gaskiya ne.
Na taka farin ciki abokina.
Wallahi sai dai damuwa guda ɗaya. Ta yanzu Momsi sai na ga kamar ba ita ta haife ni ba.
Me yasa?
Saboda yanzu ko mene dai ta ringa ma madan. Ba ta ganin wani laifi yanzu nata ko da ita ta yi.
Ba kana nufin madam?
Wallahi.
Kai kake wannan tunanin abokina. Baka san cewa idan irin wannan abin ya faru, lokacin da za su zo su haɗu, wallahi sai a mai da kai bare. Sai kan ba ita ta haife ka ba. Amma wannan fa duk soyayya ce.
Amma alhamdulillahi, saboda na ji daɗin haka. Alhamdulillah.
Kai, oh, gaskiya ba zan so matan nan ta mutu a yanzu ba. Na riga na shaƙu da ita. Yanzu fa saura 2 months matan nan ta mutu. Dan boka ya ce min 6 months. 6 months in yayi, yanzu nan in ya cika ta, kai, gaskiya ina. Boka na sake dawowa. Boka na sake dawowa. Abin da zai faru da uwar mijina sai dai faru da ni. Bana buƙatar wannan abu ya kasance, boka.
Yarinya, tun da kika zo na gane cewa ke takadiriya ce. Ba kya biyayya ga uwar mijinki. Ba kya biyayya ga mijinki. Maganin da na baki kika ba uwar mijinki ba magani ba ne da zai cutar da ita. Magani ne da zai ƙara mata lafiya. Saboda tsaffi da kike ganin su ba a rasa su da ƙananan cututtuka. Ai! Na gwada ne so ɗaya in gani ko zan iya aikin alheri a rayuwana. Yarinya, maganin da na baki ba mai cutarwa ba ne. Yarinya, tashi ki je, Balabazance ya sallame ki. Babu abin da zai samu uwar mijinki. Balabajan su jirgi fatta warange, waran waran faduwan makaho, jirgi ya sha ruwa sanda ta karye. Bakurin dunguma tantan kuma waska zangana doka gizmantiya. Tashi ki je, Balabazance ya sallame ki.